Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan dare na Litinin, yammaci na Lahadi kenan. A yau muna 16 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 8, miladiya 2025. A wannan santa mai albarka ta Nana Fatima Umar cikin wannan gari na Kaduna, a wannan unguwa ta NDC. A yau a wannan darasi namu shine darasi na 30 a cikin wannan littafi na Al-Adabul Mufrad na babban malami Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala: babu man da'a li sahibihi an aksir malahu wa waladahu. Babin da yake magana akan wanda ya addu'a da ɗan uwan shi an aksir malahu wa waladahu, akan a yawaita ko kuma Allah ya yawaita mai dukiya da 'ya'ya. Babin da yake nuna halacci na yin wannan addu'a din. Qala haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Sulaiman ibn al-Mughira an Thabit an Anas qala. Imam al-Bukhari yace Musa ibn Isma'il ya karantar da mu hadisi, shine malamin Imam al-Bukhari, a wajen shi ji wannan hadisi. Musa ibn Isma'il ya ji wannan hadisi da gurin Sulaiman ibn al-Mughira. Sulaiman ibn al-Mughira ya ji wannan hadisi daga Sabit. Sabit ya ji wannan hadisi daga Anas. Qal, Anas yace: dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yawman, wata rana na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma huwa illa ana wa ummi wa Ummu Haramin khalati. Yace kuma ba kowa a wajen sai ni da mahaifiyata da kuma Ummu Haram wadda take goggona ce, khalati. Iz dakhala alaina, sai manzo Allah ya shigo. Fa qala lana, yace: ala usalli bikum, bana muku sallah ba? Wa zaka fi ghairi waqti salatin, kuma wannan ya faru ne a lokacin da ba lokacin sallah ta farilla ba. Fa qala rajulun min alqaumi, sai wani cikin mutanen da suke zaune ya tambaye Anas dan Malik da yaje yana karanta wannan hadisi, ya tambaye shi: fa aina ja'ala Anasan minhu? To ina manzo Allah ya sanya Anas da aka zo yin sahu? Fa qala, sai ya ce: ja'alahu an yaminihi, ya sanya shi daga daman shi. Summa salla bina, Anas ya ce sannan yayi mana sallah. Summa da'a lana ahlal baiti, mu mutanen gidan kuma sai manzo Allah ya mana addu'a bi kulli khairin, da dukkan wani alkhairi, min khairid dunya wal akhirah, na alherin duniya da lahira. Fa qalat ummi, sai mahaifiyata ta ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, khuwaidimuka, ga ɗan ƙaramin mai maka hidima, tana nufin Anas. Ud'u Allah la, kai masa addu'a, roƙa masa Allah. Fada ali bi kulli khairin, Anas ce sai mun addu'a da dukkan wani alkhairi. Kana fi akhir du'aihi, a ƙarshen addu'ar da manzon Allah yayi mun, an ƙala sai ce: Allahumma aksir malahu wa waladahu, Allah ka yawaita mai dukiyarsa da 'ya'yan shi, wa barik lahu, kuma kai masa albarka. Wannan babi da Imam Bukhari ya kulla, babi ne da yake nuna yin halaccin yin addu'a ga aboki ko almajiri ko ɗan uwa ko musulmi, ai masa addu'a da cewa Allah ya yawaita mai dukiya da 'ya'ya. Babu laifi yin wannan addu'a ɗin. Ma'ana ba laifi bane ka ce wa mutum Allah ya ƙara mai arziki, Allah ya ƙara mai wadata, Allah ya ƙara mai dukiya, ba laifi bane. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa madalla da dukiya ta ƙwarai a gurin mutumin ƙwarai. Haka ya gaya wa Amr bin al-As. Manzon Allah ya ce masa madalla da dukiya ta ƙwarai, ma'ana dukiya ta halal kuma a gurin mutum na ƙwarai. Da haka ba laifi bane dan an yi wa mutum addu'a da ƙarin arziki da wadata. Haka nan ‘ya'ya nagartattun ‘ya'ya da za zama masu biyayya, masu bautawa Allah, kamar yadda muka karanta a karatun da ya gabata. Muminai suna addu'a cewa Allah ya sanya matansu, Allah ya ba su zurriya daga matekunsu Wanda za su zama musu sanyin idanu a tare da su. Mun karanta cewa magabata suka ce sanyin idanu, zurriya wadda za ta sanya sanyin ido ga mai ita, ita ce da take bin Allah maɗaukakin sarki. Da haka shi ma wannan babu laifi. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi daga malamin shi Musa bin Ismail, wanda ya sha gabata. Malami ne na Imam Bukhari, a gurin shi ji wannan hadisi. Shi kuma Musa bin Ismail ya ji wannan hadisi daga Sulaiman ibn al-Mughira. Sulaiman ibn al-Mughira malami ne siqa amintacce, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Basra, garin Basra. Basra a Iraki kenan. Sannan ɗaya daga cikin manya-manyan malamai amintattu a riwaya. Ya bar duniya shekara ta 165 a cikin bayan hijira. Sulaiman ibn al-Mughira ya ji wannan hadisi daga Sabit. Sabit shine Sabit ibn Aslam al-Bunani. Sabit ibn Aslam al-Bunani, Abu Muhammad al-Basri, shi ma mutumin Basra ne. An haife shi a zamanin khalifancin Muawiya ibn Abi Sufyan, kamar yadda Imam Zahabi ya ambata. Imam Zahabi ya ce kana min a'immatil ilmi wal amali. Sabit yana cikin jagorori na ilimi da kuma aiki da ilimin. Hadisan shi suna cikin littafin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Musnad da Imam Ahmad, duk akwai hadisin Sabit ibn Aslam al-Bunani. Yana ɗaya daga cikin manyan-manyan almajiran Anas ɗan Malik, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zauna da Anas ɗan Malik shekara 40. Shekara 40 yana tare da Anas ɗan Malik. Yana kuma mutum ne mai yawan karanta Alƙur'ani, mai yawan yin azumin nafila. Har Bakar al-Muzani yana cewa ma adrakna a'bada minhu. Mu dai a zamanin ba mu ga wanda ya fi shi yawan ibada ba. A sika ne, amintacce ne a wajen hadisi, musamman hadisin da yake daga riwayar Shu'ba da Hammad ibn Salama da Hammad ibn Salama da Hammad ibn Zaid da Sulaiman ibn al-Mughira, duk waɗannan manya-manyan almajiran shi ne. Babban malami ne kamar yadda muka ambata. To shi ji wannan hadisi daga Anas. An Anas, daga Anas. Anas ibn Malik ya gabata. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana mai alkunya da Abu Hamza al-Ansari al-Khazraji an-Najjari al-Madani. Mutumin Madina, ɗan ƙabilar Bani, ɗan ƙabilar Khazraj, sannan kuma ɗaya daga cikin Banin Najjar, wanda ya fito daga cikin Banin Najjar. Anas ɗan Malik sahabin manzon Allah ne sananne ga dukkan wani wanda yake karatu. Komin kankanta karatun da yana addini zai ji ana ambatan Anas ɗan Malik. Yana daga cikin abubuwan da wannan zamani ya zo da shi, a samu waɗanda suke zagin wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna cewa maƙaryaci ne, suna ɗauko wasu ɗaiɗaikun hadisai da su suka yi musu gurguwar fahimta. Ba malamai ba ne suka yi wannan fahimta, su suka yi wannan gurguwar fahimtar. Sai su ce Anas ya rawaito hadisai na cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su yi ta zagin shi da ɓatanci gare shi. Har ma ɗaya daga cikin jagororin tafiyar tasu yana cewa shi bai yadda ba ma Anas sahabi ba ne, shi bai yadda ma manzo Allah ya san Anas ba. Har yana tinkawo yana cewa a zo a tabbatar masa manzon Allah ya san Anas. Wanda abin mamaki na wannan magana, Anas dan Malik in ka duba tarjama shi cikin Tahzibul Kamal, littafin Abul Hajjaj al-Mizzi, za a ga cewa almajiran shi waɗanda suka yi riwaya a gurin shi, Imam Abul Hajjaj al-Mizzi ya kawo almajirai kusan mutum 200, manya-manyan tabi'ai waɗanda almajiran Anas ne, kamar yadda Imam Zahabi yake faɗa cikin Siyar A'lam an-Nubala. Kuma manya-manyan mutane, manya-manyan bayan Allah. Daga cikin almajiran Anas akwai Al-Hassan, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai Muhammad ibn Sirin, babban tabi'i ɗin nan sananne. Akwai Imam Sha'bi, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai. Akwai irin su Umar bin Abdulaziz, Khalifa Umar ibn Abdulaziz, ɗaya daga cikin khalifofin Bani Umayya wanda ya shahara da adalci da gaskiya. Akwai Sabit al-Bunani, wannan wanda muka ambaci tarjamar shi.
Akwai irin su Imam Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab Az-Zuhri, babban tabi'i din, babban malamin nan kuma tabi'i wanda yake yana cikin malaman Imam Malik. Akwai irin su Qatada ibn Di'ama As-Sadusi, akwai Humayd At-Tawil da sauransu ne wa duka waɗannan almajiran Anas na Malik ne. Shi mai wancan magana mai cewa bai yadda ma Anas sahabi ba ne ko manzon Allah ya san shi, yana nufin dukkan waɗannan ƙarya suke yi. Duka waɗannan mutane sama da 200 manya-manyan tabi'ai almajiran sahabbai. Imam Sha'abi in ka duba tarjamar shi ya zauna da sahabban manzon Allah sama da guda 200 waɗanda ya karatu gurin su, ba ƙaramin tabi'i ba ne. To yana riwaya daga Anas, ya ce Anas ya ce manzon Allah ya ce. Ga kuma irin Sabit da muka ambata, ga irin su Umar bin Abdul Aziz da duk duniya an yi ittifaki akan adalcin shi da khalifancin da yayi. In ka cire khalifancin Sayyidina Umar, to ba wani wanda ake kwatanta khalifancin shi da na Sayyidina Umar wajen adalci da tabbatar da gaskiya irin Umar bin Abdul Aziz. Amma almajirin Anas dan Malik ne. Ga Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, almajirin Anas dan Malik ne. Shi kuma Anas dan Malik bayan yayi riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi riwaya gurin Sayyidina Abubakar, yayi riwaya gurin Sayyidina Umar. Wani yanzu ya zo a wannan zamani ya ce bai ma yadda Anas sahabi ba ne. To kaga wannan kanshi yake cuta, ba Anas dan Malik yake cutarwa ba. Malamai na cewa ana gane sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyoyi. Daga cikin hanyoyin, a samu wani cikin sahabbai na manzo Allah ya ce wani sahabi ne. Tunda mu a gurin mu sahabban manzo Allah ba sa yin ƙarya. An ce ba sa yin ƙarya muna nufin da gangan sahabi ya zauna kirkirar ƙarya ba sa yi. Amma mutum zai iya ba da labarin abu ya zama ba haka yake ba, dan kila ko haka yake zato ko haka aka gaya mai, duk wannan ba a kiran shi ƙarya. Ƙarya shine mutum ya ba da labarin abin da ba haka yake ba da gangan, ya san ba haka yake, wanda ake kira ƙarya. Amma yanzu an tambaye mutum ya faɗi abin da ya sani, kuma abin da ya sani ɗan ya saba da abin da yake na hakika, to sai dai a ce wannan bai sani ba, amma ba za ka ce maƙaryaci ba ne. Sahabban manzo Allah ba sa ƙarya. To in sahabi ya ce wani sahabi ne, to ana yadda. Daga cikin hanyoyin da ake gane sahabi akwai at-tawatur, ya zo ta hanyoyi da dama cewa wani sahabi ne. Tawatur shine bayanin wani sahabi ne ya zo ta hanyoyi da yawa da ba zai yi ka karyata ba. Kamar yanzu ba wanda zai ce ba wani mutum Abu Huraira, ko wanda ya faɗi wannan ba za a yadda da shi ba. Ko mutum ya ce ba wani sahabi sai jana Abubakar, ko ba wani sahabi sai jana Umar, ko ya ce ba Abdullahi ibn Abbas ko Abdullahi dan Mas'ud. Waɗannan sahabbai ne da kasancewar sahabbai abin da ya zama tawatir, baya buƙatar sai kai wani bincike. To haka Anas dan Malik yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da ba buƙatar sai an gaya masa sahabi ne, saboda me da ya shahara tun daga wancan lokaci har zuwa yau, kowa ya da cewa Anas dan Malik sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisai da suke ɗauka ɗaiɗaiku su ce Anas ya ci mutuncin Annabi ko ya rawaito cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan da'awa ce suke yi, kuma su ne suka binci hadisan haka. Waɗannan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka sha maimaitawa, an rawaito sama da shekara 1000. Tun manzo Allah yana raye ake rawaita hadisan shi. Aje a ce manzo Allah ya ce, tun yana raye sahabbai suke gaya wa junansu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har aka zo zamanin da manzon Allah ya bar duniya, aka yi zamanin sahabbai din suka karantar da tabi'ai almajiransu, su ma suka karantar da na bayan su ma suka karantar da na bayan su har zuwa yau. Da haka waɗannan hadisai da kuke ta suka a kai, kuke cewa sun taɓa mutuncin Annabi, ko ne kuka fahimci haka? Malamai ba haka suka fahimta ba. Bukhari da ake magana, ko Muslim, ko Abu Dawud, ko Tirmidhi, ko Ibn Majah, duk waɗannan littafan na hadisi ba wanda bai haura shekara 1000 ba. Kuma ba wani malami in dai na musulunci ne da bai karanta wannan littattafai ba. Za ga duk malamai sun karanta sun wuce ta kansu. To duka waɗannan duniyar malamai da aka yi, kunzumin malamai da Allah kaɗai san adadinsu, duka ba su gane cin mutuncin Annabi ne sai kai yanzu da zaka zo. Isa duk wanda ya ce ma hadisi kaza ta mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, farkon tambaya sai ka ce wa ya faɗa haka? Shi ne ya faɗa haka ko wani malami ne wanda duniya ta yadda malami ne? Idan ya zama shi ne yake faɗa, to kaga wannan gurguwar fahimtar sa ce.
In dai hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma me yasa ba sa ɗauko hadisan Anas na wasu ɓangarori da dama? Har wani yana cewa, wani yana wata da'awa yana cewa wai duk hadisan Anas ma za ga suna ta mutuncin shugaba ne. Bayan sayyidina Anas yana da hadisi a ɓangaren aqida, abin da ya shafi aqida, ya rawaito hadisi a wannan babin, ya rawaito hadisi abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'a, ya rawaito hadisi abin da ya shafi shama'il, har abin da ya shafi rayuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da halayen manzon Allah da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama. Anas dan Malik yana da ruwayoyi a ciki. Duk kuma ruwayoyi ne da suke tabbatar da gaskiyar addini da kuma nagarta ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. To suna nan a cikin duka littattafai na malamai. To da haka Anas sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine yake cewa dakhaltu ala annabi sallallahu alaihi wasallama yawman, wata rana na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka ya zo a wannan riwaya. Amma an ka koma cikin Bukhari za ga ya zo a riwayar da ke cikin Bukhari, dakhala annabi sallallahu alaihi wasallama ala Ummi Sulaimi. Akwai riwayar da ta zo cewa manzo Allah ne ya zo gidan su Anas. Nan din ma haka yake gwadawa. Manzo Allah ne ya zo gidan su Anas. Manzo Allah yana cikin halayen shi, yana zuwa gidan sahabban shi. Da haka ba kaskanci ba ne shugaba ya je gidan wanda yake talakan shi, wanda yake kasan shi. Sawa'un malami ya je gidan almajirin shi, ko shugaba ya je gidan wanda yake na kasa da shi, shugaba ko wani irin shugaba, ko uba ya je gidan ɗan shi. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ziyartar gidan sahabbai. Wasu kan zo su nema ce ya Rasulullahi mun yi ma girki, mun yi ma abinci, ka zo ka ci. Kamar yadda yake yana na a cikin Bukhari, wani tela ya gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gidan shi, ya ka manzo Allah abinci. Hadisin Jabir ma sananne, shi ma ya taɓa gaito Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya taho da sahabbai da yawa, kuma gashi abincin kaɗan. Jabir hankalin shi ya tashi, manzo Allah ya fahimta ya ce karkata da hankalinka. Manzo Allah ya yi addu'a kuma abincin yayi yawa, duk ya ishe su gaba ɗaya. To manzo Allah yana zuwa gidan sahabban shi. To irin wannan ne manzo Allah ya zo gidan su Anas. Kuma sahabban manzo Allah da yake zuwa gidansu, kowane ko mata ne ko maza ne, manzo Allah yana zuwa. Ko da suke da mu na fahimta an ce manzo Allah yana shiga gidan Ummu Haram ya je ta mai abinci ci, sai suke cewa wai wannan aikin mutunci ne ga Annabi, ya za a ce yana zuwa gidan matan aure? Manzo Allah fa aka ce. Malamai na cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wata mata musulma da ke wannan rayuwar ta rayu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah daidai yake da muharraminta. Dan manzo Allah ya shiga gurinta ko ita kaɗai ce, to a matsayin muharraminta yake, ba wani abu. Ni da kai ne aka hana mu keɓanta da matar da ba matan mu ba, ba muharraman ba, amma manzo Allah malamai suka ce ba wani abu. Saboda shi ai Allah ya tsarkake shi. Ba shi dan ba ne yake shiga tsakanin namiji da mace a samu banna. To shi manzo Allah ya ce Allah ya taimake shi, wa shi dan ɗin da yake tare da shi baya ka masa wani abu wanda ba na alheri ba. Da haka ya fi ƙarfin shedan ɗin. To Allah ya kare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan shiga gurin Ummu Haram. In ma ka ɗauki duk yadda zaka fassara, in ma ka ɗauka shiga yake ba kowa ba daga shi sai ita, babu wani abu akan manzon Allah. Kuma yanzu kowa cikin ku yanzu ya ji a ran shi cewa inda zai yi a ce yanzu ka koma gidanka, sai ka je ka samu matan ka su ce manzon Allah ya zo wannan gida, me zaka ji a ranka? Ba za ka ji komai ba, daɗi zaka ji. Saɓanin yanzu a ce wani ne wanda baka sani ba, duk wanda yanzu ya je gidan shi da wani namiji a ciki wanda bai san shi ba, to rigima za a yi da shi. Amma in aka ce annabi ne ya zo, ba zai ji wani abu a ran shi ba, sai dai yayi ta murna. Kamar yadda ga kisoshi ne na sahabbai, manzo Allah yana zuwa gidajen su tashi su yanka mai dabba su ba manzo Allah, kamar yadda ya je gidan Abul Haisan ibn Tayyihan, kamar yadda hadisi yake cikin Tirmidhi, ya tashi ya je yana ƙoƙarin ya yanka dabba, bayan ya ka dabino kala kala ya ajiye, ita ba zai yanka dabba, manzo Allah ce bi a hankali dai kakka yanka mai shayarwa. Ya yanka, aka yi abinci kala kala aka kawo, manzo Allah ya ci, aka je aka kawo ruwa. Lokacin da manzo Allah ya zo gidan ma shi sahabin bayana ya tafi ɗebo ruwa. Da manzo Allah ya zo kuma wani an sha'awa, manzo Allah ya zo da shi da sayyidina Abubakar da Umar, kuma dukkan sun fito ne a lokacin yunwa suke ji, dukkan sun fito ne suna jin yunwa. Manzo Allah ya fito, Abubakar ya fito, Umar ya fito. Sai suka tafi gidan wannan sahabi, suna zuwa suka tarar baya nan, yana ina? Ta ce ya tafi ɗebo mana ruwa. Sai manzo Allah ya zauna nan da nan yana zuwa a gurguje ya ka musu abinci. Da ya ka aka yanka dabba aka yi abinci, manzo Allah ya ci, aka ruwa suka sha. Sai manzo Allah ya ce to ku sani wannan ni'imar sai Allah ya tambaye ku dangane da ita ranar tashin alkiyama.
Sannan manzo Allah ya kalle shi ce wannan fa, ya ce yaro na ne, bawa na ne. Manzo Allah ya ce wa sahabin, to ka kula da shi ne, maka wasici na alkhairi akan shi. Bayan manzo Allah ya tafi sai ya ce wa matar, kin ji abin da manzo Allah ya faɗa kan wannan bawan namu? Ta ce eh, manzo Allah ya mana wasici na alkhairi akan shi. Sai ce to babu wani wasici na alkhairi fiye da mu yanta shi, na haka mun yanta ka saboda Allah, saboda manzo Allah ya mana wasici na alkhairi akan shi. To misalai na nan da dama da haka manzo Allah yana zuwa gidan sahabbai. Nan ya zo gidan su Anas, Allah ya kara masa yarda. Da manzo Allah ya zo sai Anas ya shigo gidan. Wata riwaya mahaifiyar Anas ta tashi ta kama manzo Allah dabino da abin da za a hada da shi, kamar na mai ko wani abin da suke yi na dandake dabino a haɗa shi da gari da wannan da hais ya zama ana ci. Ta kawo, manzo Allah ya ce azumi yake, kamar yadda ya zo a wata riwaya. Sannan manzo Allah ya tashi ya je ya matsa wani guri gaba, ya yi sallah ta nafila, sannan ya yi musu addu'a. To a nan ne a wannan riwayar, ba wannan ba waccan, mahaifiyar Anas ta ce ya Rasulullahi, ina da buƙata. Ya ce me buƙata ta? Me buƙata ke? Ta ce mai maka hidima Anas. Dan shi Anas tun da manzo Allah ya zo Madina, mahaifiyar shi ta kai shi gurin manzo Allah, ce na baka shi ya maka hidima, na baka shi ya maka hidima. Da haka yana cikin masu yi manzo Allah hidima, dan ɗaukan kaya da ɗaukan abubuwa haka in za a yi tafiya ko wani makamancin haka. To sai ta ce da Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina da buƙata. Me buƙata? Ta ce kai wa ɗana addu'a, mai maka hidima. Sai manzo Allah ya mai addu'a. To a nan Anas yake cewa na shiga gurin manzo Allah wata rana, ma'ana ranar da ya zo gidanmu. Wa ma huwa illa ana, ba kowa a gidan sai ni, wa ummi da mahaifiyata, wa Ummu Haramin da Ummu Haram khalati, gwaggona. Ummu Haram yana nufin wadda take yar uwan mahaifiyarsa. To ya ce mu ne a gidan, Anas da mahaifiyarsa. Mahaifiyar Anas sunanta Ummu Sulaim. An yi saɓani kan sunanta, suka ce sunanta Al-Ghumaisa, wasu suka ce sunanta Ar-Rumaisa da Sadun, wasu suka ce sunanta Rumaisa da sa Rumaisa, wasu suka ce sunanta Sahla, amma ta fi shahara da alkunyarta Ummu Sulaim bintu Milhan ibn Khalid ibn Zaid ibn Haram. Mutumiyar Madina ce, ‘yar ƙabilar Khazraj ce. Mijinta na farko Malik, mahaifin Anas, ya rasu. Sai bayan ya rasu sai Abu Talha ya aure ta. Kissar ta sananniya ce ga duk wanda zai tuna lokacin da mijinta ya rasu, mahaifin Anas. Sai Abu Talha ya zo ya ce yana son ta da aure. Shi kuma Abu Talha ba musulmi ba ne. Sai ta ce to kai ba irin mijin da za a ce ba a so ba ne. Duk wani quality da ake buƙata namiji kana da shi, amma kai ba musulmi ba ne. In kana son aure ka musulunta, in ka musulunta ma na bar kalmar shahada da kai a matsayin sadaki. Shikenan sai musulunta. Shine suke cewa mafi tsadar sadaki a duniya. Ma'ana musulunta shi shine sadakin. Da ya musulunta sai ta aure shi. Ta aure shi suka zauna tare da shi har ta haifa masa yaro, kamar yadda kissar take ciki. Yaron yana bala'in son yaron. Duk inda ya je da zai ce ina wane, ce gashi. Wata rana yaron ya rashin lafiya. Ya fita kafin ya dawo daga majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yaron ya mutu. Sai ta ce a mutanen gida kan wanda gaya masa ɗan shi ya mutu. Ku banni ni zan faɗa masa. Kafin ya dawo ta gyara yaron, ta lulluɓe shi, ta ajiye shi. Yana shigowa gida ya tambaya ina wane, ta ce ai wane ya samu nutsuwa fiye da da. Ta yi masa tauriya, abin da ake kira tauriya. Ta sake zancen, ta ce ya samu nutsuwa, kyakkyawan fata take masa tunda yaro ne ƙarami ya mutu kamar ya samu hutu a wajen Allah. To sai ta ce ai ya samu nutsuwa fiye da da. Sai ya ji a ran shi kamar yaron ya samu lafiya ne. Ta ka abinci ya ci. Ya ci abinci, hankalin shi ya kwanta, suka kwanta dare tunda da daddare ne. Har aka samu saduwa aure tsakaninsu a wannan daren. Sai da gari ya waye ta ce masa ya kai wani, me zaka ce idan aka baka aran abu? Sai kuma mai abin da ya baka aron ya zo ya karɓi kaya, kana da abu? Ya ce ai ba komai, kayan shi ne. Ya ce to ka nemi ladan ɗanka a gurin Allah. Hakika Allah ya karɓe shi. Ya ce to kuma kika yi min shiru tun jiya har aka yi kaza aka yi kaza. Sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama sai manzo Allah ya ce Allah ya muku albarka a wannan daren. Aka samu ciki, suka haifi ɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa mai Abdullah. Wannan ɗan sai da ya haifi ‘ya'ya 10 mahaddata Alƙur'ani. Kun ga addu'ar da manzo Allah ya ta karɓi kenan. Allah ya sa muku albarka a wannan daren.
To wannan Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas, wanda Abu Talha shine mijinta na biyu kenan. Ta je jihadi tare da manzon Allah a yaƙin Uhud, an ganta da makami tana kare Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ibn Sa'd ya ka cikin At-Tabaqat. A yaƙin Hunainu ma ta ɗau makami, wuƙa, ta ce duk wanda ya kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta farɗe mai ciki. Tana cikin wanda suka yi jihadi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Khalarsa kuma a nan ya ambaci khalarsa, wadda ita ce Ummu Haram. Ita ma Ummu Haram bintu Milhan bin Khalid, ‘yar uwar Anas ce ibn Malik, kuma mata ce ta samu manzo Allah Ubada ibn Samit, wadda ita ma hadisi ya tabbata manzo Allah yana zuwa gidanta, ya je har ya ci abinci, har ya kwanta ya bacci, sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai suna cewa tana da kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin in ka duba nasabar su, kamar ita Ummu Haram ai bintu Milhan ibn Khalid ibn Zaid ibn Haram al-Ansariya al-Khazrajiyya, sannan kuma an-Najjariya. Kaga wannan ya nuna wasu suka ce tana da alaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu suka ce ko babu wata alaka da manzo Allah je gidanta ba komai. Dan manzo Allah ya shiga gidanta, kamar yadda malamai suka yi bayani, ba wani abu ne. Manzo Allah yana zuwa gidanta ba shi abinci shi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zauna wani sa'in ma ya gida akan shimfiɗa ya yi bacci kuma ya tashi. Dan a cikin wata riwaya ma da manzo Allah ya je gidanta ya yi bacci ya farka sai ya murmushi, ce ya Rasulullahi, ya na ka farka kana nushi? Ce an nuna min wasu daga cikin al'ummata za su yi jihadi, za su hau ruwa, za su tsallake ruwa su tafi jihadi ɗaukar kalmar Allah. Manzo Allah ya ce, ta ce to ya Rasulullahi, kai mun addu'a in zama cikin su. Manzo Allah ya ce kina cikin su. Kuma wannan ya faru bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ban manta ba zamanin Muawiya ko wanda daga cikin khalifofi, sun fita jihadin ita da mijinta sun tsallaka ruwa, wanda bayan an je an gama jihadin ita, a lokacin da za a da aka kawo abin hawa, sai abin hawan dokin ne ko taguwa sai ya harbe ta, wanda a nan ta yi shahada bata da ba. Abinda manzo Allah ya faɗa ya tabbata kanta. Kuma da manzo Allah ya mafarki ga waɗannan da za su je jihadin, manzo Allah ya ce na ga su an nuna mun su akan karaga ta mulki kamar sarakuna, haka Allah ya nuna musu. Ce ya Rasulullah, ya addu'a in zama yana cikin su. Manzo Allah ya ce tana cikin su. To da haka sahabi ya ce mai girma. To da ita da Anas da mahaifiyar Anas suke cikin gidan. In zakala alaina, sai manzo Allah ya shigo mana, fa qala, sai ya ce ala usalli bikum, bana muku sallah ba? Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wata riwaya ta nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun je sun nemi manzo Allah. Akwai sahabbai da suke zuwa su nemi manzo Allah ya zo ya musu sallah a gida, dan su riƙi wurin su zama da shi gurin da za su dinga yin sallah idan manzo Allah ya sallah a gurin. Wa zaka fi ghairi waqti salah, amma wannan ba lokacin sallah ba ne, ma'ana ba lokacin sallar farilla ba ne. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zai musu sallah a gida ba lokacin sallar farilla ba ne, ma'ana sallar nafila ce. Fa qala rajulun min alqaumi, sai wani mutum cikin mutane ya tambaye mai riwaya cewa to yanzu kun ga yadda abin yake, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Anas, sannan ga mahaifiyar Anas, ga kuma gwaggon Anas, yar uwan mahaifiyarsa. Kun ga mata biyu maza biyu, manzo Allah zai yi sallah kuma tare za su yi sallah, za su yi manzo Allah. To sai ruwa yake cewa ina manzon Allah, aina ja'ala Anas minhu, ina ya sanya Anas? Shin Anas ya manzo Allah ya shige gaba, Anas ya tsaya a baya, matan suka tsaya a bayan Anas, ko ya aka yi sahun? Faqala, sai ce ja'alahu an yaminihi, ya sanya shi a daman shi. Wannan ya nuna idan maza biyu za su yi sallah to ba ɗaya zai shiga gaba ne ɗaya zai tsaya baya ba, a'a za su jeri ne, sai dai mamun zai koma daga dama. In liman ya tsaya sai mamun ya zo daga dama ya rabu da shi, in ya zo to shi sai liman ya gaba, mamun kuma su dawo baya. Amma in maza biyu ne za su yi sallah, kuma magana mafi inganci za su yi sallan ne suna jere, suna haɗe da juna jere layi ɗaya. Akwai wasu za ga wasu mazahib ɗin suna cewa in za ku yi sallah ko biyu to liman zai ɗan yi gaba. Ni na ga wannan a hanyar Makka zuwa Madina, da yake in ka shiga garin Makka za ga mutane da daban-daban, kuma akwai mazhabobi daban-daban. Za a yi sallah, an tsaya za mu je Makka, an tsaya za a yi sallah. Na ga wasu, ina zaton in Somaliya ne in ban manta ba, ko Somaliya ko Eritrea, nan dai area. Liman ɗin ya ɗan yi gaba, mamun yana ɗan baya. To magana mafi inganci za su jere ne, Kamar yadda Imam Bukhari har babi yi akan wannan babin da yake gwada idan liman zai yi sallah to zai sanya mamu ne a gefen shi, zai sanya mamu ne a gefen shi in su biyu ne. To matan fa sai kuma sai su koma baya. Shi yasa shi namiji zai zama tare da liman, sai matan kuma zama a bayansu. Idan maza biyu ne ko maza uku ne, da liman da maza guda biyu da mata biyu ko mata uku, to liman zai shiga gaba, mazan za su yi sahu, sai kuma matan su zo bayan maza ɗin. In miji da mata ne za su yi sallah, tana mafi inganci mijin zai shiga gaba, matar ta tsaya a baya. Mijin zai shiga gaba, matar ta tsaya a bayan shi, haka ake yi. Amma da za su yi a jere fa, za ku yi sallah kai da matarka, ka tsaya nan sai ta zo ta tsaya kusa da kai, sallar ta yi, sallar ta yi tunda matarka ce. Wanda ma ba matarka ba, in ba wani abin da zai ɓata sallah da ya shiga, sallah ta yi. Ana samun wannan a haramin Makka da yawa, in cinkoso ya cinkoso, wani sa'in ma sai an fara sallah ma ka gane ashe mace ce kusa da kai. Ana yi, sallah ta yi, sallah ta yi. Dan in cinkoso ya cinkoso zaka ga sahu kala kala, ka ga sahun maza na ba, saboda yawan ya kai ba da za a iya yi, musamman a Makka. To inda za a yi sallah a wannan yanayin sallah ta yi, amma da mutum zai zo sallah ya fahimci mace ce kusa da shi, kuma shi ɗin ya zo ya shiga ya mai wasa, ya wato sallah za ta iya ɓacewa, ko ya shagalta da tunaninta ko wani abu daban, to sallah. Amma in bai wannan ba, kurin ya ci gaba da ibada shi, dan ta tsaya kusa da shi, sallar shi ba za ta ɓace ba, musamman irin wannan yanayi da cinkoso ne da babu yadda za a yi. Akwai yadda za a yi mutum, abin da ake so mata a sallah suna bayan maza shine daidai. Abin da ake so a sahu, har ma manzo Allah ya nuna sahun mata wanda suke nesa da maza ya fi albarka kan wanda yake kusa. Yace mafi alkhairin sahun mata na ƙarshe, mafi alkhairin sahun maza na farko. Su mata na ƙarshen ya fi alkhairi, duk lokacin da suka ƙara nisanta da maza, duk lokacin da sahun ya zama ya fi. Kuma ba sharaɗi ba ne sai an sanya labule tsakanin maza da mata, in an sanya ba laifi. In ba a sanya ba, masallaci yana da tsawo, muka ce maza ku yo gaba, mata ku koma can baya, ko da ba labule babu wani abu. Haka yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kuma an yi labulen ko an musu nasu daban a gefe, wannan kuma babu laifi, musamman a irin wannan zamani namu. Da haka sai sanya Anas da daman shi, sun masalla bina, sannan manzo Allah ya mana limanci. Wannan ya nuna kenan ana iya yin jam'i a nafila. Ba wai duka nafila bace ba, ana iya yin jam'i, kamar sallar jana'iza nafila ce, ba farilla bace, amma lima ake sa ya wuce gaba. Sallar roƙon ruwa, sallar kusufi in rana ta yi kusufi ko wata. Haka nan yanzu sallar tarawihi, sallar tahajjudi dan nafila ce, amma kuma za ga ana yi da limanci. To nan ma yanzu kai magidanci a gidanka, in za ka yi walha, matarka ta ce za ta yi, ɗanka ya ce zai yi, waye ce ba laifi, kai musu limanci, ka shiga gaba ku yi sallar tare, duk babu wani abu, kamar yadda manzo Allah ya ana. Summa da alana, sannan yi mana addu'a. Ana manzo Allah ya musu addu'a, ahlal baiti, mu mutanen wannan gidan. Ana da mahaifiyarsa da ƴar uwan mahaifiyarsa da shi. Bi kulli khairin min khairid dunya wal akhirah. Duk wani alkhairi na duniya da lahira. Ana manzo Allah ya musu addu'a, Allah ya ba su kaza, ya ba su kaza. Fa qalat ummi, sai mahaifiya ce, ya Rasulullah, khuwaidumuka, ya manzo Allah, dan karaman mai maka hidima. Kalmar khuwaidumuka kalma ce da ke nuna abin da Laraba suke kira tasgir. Laraba in suna so su nuna abu ƙarami ne, to akwai ma'aunai da suke amfani da su. Wanda ya karanta sarfu da nahwu zai ga an bayanin abin da ake kira da tasgiri. To a nan bata ce khadimuka ba, khadimuka kamar tana da zai iya ɗaukan babba, amma khuwaidumuka ɗan ƙaramin khadiminka. Suka ce ta kankanta shi ne don tausasawa da kuma tausaya masa, ba wai reni ba. Akwai inda akan kankanta mutum ba wai da rena shi ba. Akwai inda akan yi dan tausayi, kamar uba ya ce wa ɗan shi bunayya, ɗan ɗana. Ba ya gaya masa ba ne dan ya rena shi, a dan tausayi ne. Suna cewa wannan babin shafaka ne da wannan. Amma akwai inda za a yi dan kaskantawa din, duka akwai shi a Larabci. To a nan ta yi ne dan tausayawa, yaron ta ne dan ƙarami, kuma wannan ya nuna yadda uwa take ji da ɗanta. Bayan manzo Allah fa yi musu alkhairin addu'a, alkhairin duniya da lahira, amma kuma take cewa a duba ɗanta, ud'u Allah la, kai masa addu'a. Ashe ya halatta a nemi a yi wa yaro addu'a. Ba laifi dan mace ta ce kai wa ɗanta addu'a, tana tunanin kai tana da kusanci ga Allah, ba laifi.
Ko namiji ce da Allah malam yi wa ɗana addu'a, ba laifi, ba laifi. Neman addu'a a gurin wani ba laifi. Ka nemi wani ya maka addu'a ba laifi. Abinda kurin aka hana, kada ya zama shi mutum ya mai da yin addu'a ga mutane sana'a shi. Shi bai da wani aiki sai dai a zo ya addu'a, ya ce abin da za a bashi, ya ayyana, a bani kaza, a bani kaza, ba wannan ba daidai ba ne. Amma dan ka ce wane yi min addu'a ko malam yi min addu'a, babu laifi a shari'a. Shi ma in ya maka addu'a babu laifi. Don addu'a dan uwanka yi ma addu'a ba laifi ba ne. Yana cikin tawassuli da ya halatta addu'a, tawassuli ta hanyar addu'an mutanen ƙwarai, babu laifi akan haka. Da haka fada ali bi kulli khairin, an ce yi min addu'a da duk wani alkhairi. Kana fi akhir du'aihi, ƙarshen addu'arsa an kale ya ce Allahumma akthir malahu, Allah ka yawaita dukiyarsa. Haka manzo Allah ya ga wa Anas, wa waladahu, da ƴaƴan shi. Ƴaƴan mutum suna fara daga ƴaƴansa na tsatso har kuma jikokinsa, musamman wanda za su fito daga ƴaƴan shi maza. Duk jikokin shi ma ƴaƴan shi ne. Har ƴaƴan da ma ƴaƴansa mata za su haifa, duk ƴaƴan mutum ne, ana iya kiransu ƴaƴan shi. Wa barik lahu, kai mai addu'a. Wannan nuna halaccin shugaba zai iya wa talakawa addu'a, kamar yadda malami zai iya wa almajiran shi addu'a. A wata riwaya manzon Anas dan Malik yake cewa fama taraka khairan khaira akhiratin wala dunyan illa da ali bihi. Wata riwaya Anas dan Malik ya ce manzon Allah bai bar wani alkhairi na duniya ko lahira face sai da ya roƙa min shi. Da haka a cikin addu'ar da manzon Allah ya masa ya ce ka yawaita masa dukiya da 'ya'ya kuma ka yi mai albarka. Wannan addu'a da manzon Allah ya wa Anas, Allah ya karɓa. Anas yake cewa ‘yarsa ma take ba shi labari cewa ya haifi ‘ya'yan da ya haifa da wanda suka fito daga tsatsan ‘ya'yan shi da shi wanda ya haifa, ya haifi sama da guda 100. Kuma yana da rai wanda suka mutu ma adadi ne mai yawa. Wannan addu'a da manzo Allah ya mai. Sannan albarka kuma Allah ya bashi albarka. Gonar shi Anas dan Malik, gonar shi a shekara sau biyu ake girbi. Duk ta sauran mutanen Madina ana girbi sau ɗaya, amma shi tashin an girbe sai ta ƙara tohowa. Sau biyu ake yi. Wani sahabi da manzo Allah ya mai addu'a da albarka, Urwa in ban manta sunan shi ba, manzo Allah ya aike shi je ya siyo mai dabba, tinkiya ko akuya. Urwa da ya je ya siyo dinare manzo Allah ya bashi. Da ya je ya siyo dabbar, sai wani ya ga dabbar yana so a hanya, sai ya tare shi, ce ka siya min da dabbar nan. Sai ce nawa za ka siya? Ce na siya dinare 2. Ka siya dinare 2? Ya ce eh. Ce ba ni kuɗin. Ya karɓi dinare biyun ya koma kasuwa, sai ya siyo guda ɗaya da dinare 1. Sannan ya zo manzo Allah da dinare. Ya ce ya Rasulullah, ga dabbar ka na siyo, wani ya siya dinare 2, na koma na siyo ga guda ɗaya ta dinare, ga kuma dinaren da aka ci riba. Manzo Allah ya ji daɗi ya mai addu'a. Ya ce Allah ya ma albarka. Ya ce sahabin ya ce har ya ƙara rayuwar shi ko ƙasa ya ɗauka ya ci riba a cikinta. Ƙasa yana nufin abin da yake nufi ko abu ba a son shi gashi nan a ko'ina, in dai ya fito da shi zo kasuwa sai an siya, sai ya ci riba. A cikin wannan hadisi akwai cinikin da malaman fiqh suke kira albai'ul fuduli. Wani kila zai tambaya cewa to ya za a yi dabba ba tashi bai sayar? To suke cewa in ka sayar da kayan mutum, in ya halatta cinikin, cinikin yayi. Da manzo Allah bai halatta ba sai ce ko ma ka mayar mai ka karɓo min mai mai da kuɗin shinkafa dabba ta. Da haka wannan bai'ul fuduli ne, ya halatta idan mai dukiya ya halatta. Ma'ana yanzu da zan aiki mutum da kuɗi je Lagos ya siyo mota, ko ya je gari kaza ya siyo mota, sai ya je, ni guda ɗaya na ce ya siyo min, sai ya siyo motar guda ɗaya, sai ya zo hanya sai wani ya sayi motar sai ya siyan mai, sai aka ci riba. To wannan cinikin in na halatta ni mai dukiyar na ce na yarda, shikenan ciniki yayi. Amma da zan warware shi to ciniki bai yi ba, tunda baka sai da kayan wani sai da izinin shi. To wani mahallin shahidai, wannan sahabi ya zama ko ƙasa ya ɗauka a dukiyar shi ya ci albarka. To haka Anas ɗan Malik. Kuma dukiyar Anas ɗan Malik abin mamaki, dukiya ce da Allah ya bashi ta kayan marmari da gona. Shi ba dukiya ya tara ta kuɗi ba da wannan, kamar yadda yake faɗa a cikin wata riwaya. To wannan shine hadisin mahallu shahid, manzo Allah ya mai addu'a ta yawaitar dukiya da 'ya'ya. Da haka babu laifi dan an samu irin wannan addu'a ga mutum. Manzo Allah ya ce Allah ya sanya mai albarka. Albarka kamar yadda muke karatu shine karuwa, karuwa a cikin abu, abu ya dinga karuwa shine ma'ana Albarka ko kuma samun amfani a cikin abu. Amfani ko da bai ƙaru ba, amma kuma ya amfani mutum, da ana kiran shi nau'i ne na albarka. Albarka a cikin dukiya zai iya ɗaukan ƙaruwarta, zai iya kuma ɗaukan amfanuwa. Wani za ga Allah ba shi dukiya mai yawa, amma bai amfani kanshi kuma bai amfanar da al'umma ba, to wannan rashin albarka ne. Albarka wani kuma za ga Allah ya ba shi kaɗan, amma kuma alkhairin da yayi wa kanshi wa al'umma bai zai ƙididdigo, to wannan albarka ne a cikin dukiya. Da haka albarka tana ɗaukan amfanin da mutum zai samu da abu da kuma ƙaruwar abu da tsarkakar shi. Babu alwalidati rahimatu, ko babun alwalidatu rahimatun, babin da yake magana iyaye mata masu tausayi ne da jin kai. Qala haddathana Muslim bin Ibrahim, qala haddathana Ibn Fudala, qala haddathana Bakr bin Abdullah al-Muzani an Anas bin Malik. Wannan babi Imam Bukhari ya ji wannan hadisi daga Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi. Muslim ibn Ibrahim al-Farahidi ɗaya ne daga cikin malaman hadisi da yake garin Basra, ya rasu a shekara ta 222. Qala haddathana Ibn Fudala, shi ma ya ji wannan hadisi a gurin Ibn Fudala. Ibn Fudala sunan shi Mubarak, Mubarak ibn Fudala ibn Abi Umayya. Shi kuma Ibn Mubarak ibn Fudala ya ji wannan hadisi daga Bakar ibn Abdullah al-Muzani, Abu Abdullah al-Basri, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai. Shi kuma ya ji wannan hadisi daga Anas ibn Malik. An karɓo daga Anas ɗan Malik ya ce ja'at imra'atun ila Aisha radiyallahu anha. Wata mata ta zo wajen Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Fa atatha Aisha thalathata tamratin, sai Nana Aisha ta bata dabino guda uku. Fa atat kullu sabiyyin laha tamra. To matar ta zo da yara, sai ta ba kowane yaro dabino guda uku ne Nana Aisha ta bata, sai ta ba kowane yaro dabino. Wa amsakat li nafsiha tamra, yaran guda biyu ne. Da ta ba kowa dabino sai ta ɗau guda ɗaya ita kuma, tunda su uku ne kenan har da ita. Fa akala subyanu tamrataini, yaran guda biyu ana ba su dabinon sai suka cinye. Wa nazara ila ummihima, kuma suka sanya uwar ido ga guda ɗaya nata wanda za ta ci. Fa amadat ila tamra, sai ta ɗau wannan dabinon nata, fa shaqqatha, sai ta tsaga shi biyu, ta raba shi biyu. Fa at kullu sabiyyin nisfa tamra, sai ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Fa ja'a annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya zo. Fa akhbarathu Aisha, sai Aisha ta bashi labari, wata mata ta zo ta nemi in taimaka mata, na bata dabino guda uku, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Fa qala, sai manzon Allah ce wa ma yu'ru, ta ba wannan ita ta hakura. Wannan kissa kuma dabino uku na Aisha take da shi ta baya. Wannan yana mana a kyauta tana na Aisha, tana cikin matan manzo Allah da suke da kyauta da sadaka. Har ma gaba za mu karanta ita yadda take ma duk abin da ta samu ba ta ajiyewa, rabawa take. Ita haka na Aisha take. ‘Yar uwarta Asma'u kuma, ita kuma nata karamci in ta samu abu tarawa take, sai ya taru sai ta bayar. Ita kuma na Aisha ba ta tarawa, bayarwa take. To dukkan su mata ne masu karamci. Da haka da wannan mata ta zo sai ta bata dabino guda uku. Mata kuma tana tare da yara guda biyu. Fa atat kullu sabiyyin laha tamra, ana bata sai ta ɗau dabino ɗaya ta ba wannan yaro, ta ɗau guda ɗaya ta ba wannan yaro. Ita kuma ta riƙe ɗaya, wa amsakat li nafsiha tamra, ita kuma ta riƙe guda ɗaya za ta ci. Wanda wannan shine dukkan kowa ma zai yi tunanin haka zai yi. Tunda su uku ne kuma an ba da guda uku, kowa bara a bashi ɗaya ɗaya. Fa akala subyanu tamratayn, su yaran sai suka yi maza suka cinye. Wannan kuma dama alamar yarinta ce. Bal ma in ka ga yaro da an bashi abu mazailin kuma a baki, alama ce ta wayo. Ta wayo. In ku kana da yara ka zo ka ba wannan, ka ba wannan, ka ga wani ana bashi ya bare yayi mazailin kuma ya cinye, alama ce ta wayo. Saboda ai cinye wanda yi, to dole zaka neman mai ƙari. Ko naka in baka ci ba zaka ƙara mai. Ko kuma wani ma zai kallon dan waye ce to tunda ya cinye dan ƙara mai naka. To shi yasa za ga akwai yara masu irin wannan ɗabi'a da an ba su abu sai su yi masa cinye, kuma sai su nemi ƙari na ɗan uwansu ko wani abu. To ya danganta ga yadda abin yake. Akwai abin da in yaro ya za a tsawatar masa, a gyara masa dan kada ya zama mai haɗama ko mai menene. Akwai kuma abin da zai yi to kuma sai a yi masa abin da ya dace a wannan. Wannan yana koma dai zuwa ga mai tarbiyya. Da haka su dai yaran nan da nan suka cinye. Wa nazara ila ummihima, suka kalli babu su kuma kallo na cewa yanzu naki muke kallo, mu mun cinye namu. Fa amadat ila tamrati fa shaqqatha, sai ta ɗauki wannan dabina sai ta raba biyu, ba za ta iya cinyewa ba. Wannan shine mahallin shayi, yadda iyaye mata suke da tausayi. Mu ne wani mafi yawancin mu za mu cinye, mu ce ai na baka naka, kai ma na baka naka, naka karɓi da ni in ci nawa. Yawancin mu wani kuma zai zaga ba zai ci ba, zai bayar. Kowa ya danganta ga yadda Allah ya yi shi. Kuma kowa yanzu kowanne ne daga cikin mu da zai, musamman wanda suka rayu da iyayensu, zai iya tuna wani uban haka yake, wani kuma uwa haka take. Yasa za ga galiban ma in abu aka raba, to in aka ajiye wa uba nashi, baba aka ajiye baba nashi, to duk ran da ya dawo ya zo, in ba ya saba duk yaran yana shigowa za su zo su kewaye, za su zo su kewaye, saboda jira suke, sun san da ya karɓa to ba zai cinye ba, sai ya ba su wani ba. Wannan ɗabi'a ce ta iyaye da kuma tausayi da Allah ya sanya a cikin zukata. Da haka sai suka kalli nata. Fa adat kullu sabiyyin nisfa tamra, sai ta tsaga ta ba kowane yaro rabi rabi. Fa ja'a annabi sallallahu alaihi wasallama fa akhbarathu Aisha. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai na Aisha ta bashi labari, take gaya masa ga abin da ya faru. Fa qala wa ma yu'jibuki min zalik? Manzo Allah ce me abin mamaki a cikin haka? Sai manzo Allah ya ce laqad rahimaha Allah, tabbas Allah ya ji kanta, bi rahmatiha sabiyaiha, saboda tausayin yaranta guda biyu da ta ji. Wannan sai ya jawo dalili da Allah ya bata rahma. Wannan hadisi sai yake gwada cewa daga cikin hanyoyin da mutum zai samu rahma ya zama mai tausayi, kamar yadda za mu karanta a gaba cikin dalilan da suke sa mutum ya zama mai samun rahma a gurin Allah, ya zama shi ma mai tausayi, mai jin kai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa: ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Ba ku so Allah ya muku gafara? Wal ya'fu wal yasfahu, su rangwame su kawar da kai. Su ma ba sa so Allah madaukakin sarki ya musu rahma? A wani hadisi manzo Allah na ce arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Masu tausayi su ma Allah yana tausayin su. A irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku ji tausayin wanda yake suke bayan ƙasa, kuma sai Allah ya ji tausayin ku, kamar yadda Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito wannan hadisi. A cikin wannan hadisi Ibn Battal yana cewa fihi jawazu su'alil muhtaj. Hadisi yana nuna halaccin mabukaci yayi roƙo, amma mabukaci kuma ya zama dole sai yayi magana, to ba laifi dan ya tambaya, ba kamar yadda wasu suke yi ba, suna barar da babu dalili a kanta. Mutum yana da shi kuma ya ci gaba da bara, ko kuma a'a zai iya zuwa ya nema, kuma ga guraren da in ya je nema zai samu, kuma ya zo ya zauna kullum yana miƙa hannun shi. Wannan ba daidai ba ne. Wa sakha'i Aisha radiyallahu anha, a cikin hadisin akwai abin da yake nuna kyauta tana na Aisha. Bi kauniha lam tajid illa tamratan fa asarat bi. Duk gashi ba wani abin da ta samu a waccan waya sai da bino ɗaya, amma ta bayar ita ta hakura. Wa annal qalila la yumtana'u at-tasadduq bihi li haqaratihi. Sannan hadisin yana nuna mana ko abin da yake ƙarami ba a kin yin sadaka da shi dan ƙarami ne. Ko min kankantar ka bayar, kar ka ce ai wannan yayi kaɗan ba zan bayar ba, in dai shi kake da shi ka bayar. Bal yanbaghi lil mutasaddiqi an yatasaddaqa bima tayassara lahu. Ibn Battal ya ce ya dace mai yin sadaka ya ba da sadaka da abin da Allah ya hore masa, kaɗan ne ko da yawa. Wanda wannan fiƙin yana da kyau mu raya shi, kamar yawancin masallatan ba za ga ana ta neman taimako, amma sai ga fal masallaci, amma abin da za a tara kuma sai ga kaɗan. Saboda idan an zo an ce a taimaka, to kowa kallon na kusa da shi yake, kowa ne yake kallo. Wanda zai iya ba da ₦100 sai ya ba da ₦50 ko ya ba da ₦20, saboda a zuciyar shi kurin kallo yake aigawa ne. Wanda kuma ba wanda ya kamata ka kalla ba, kanka ya kamata ka kalla. Ni in na yi kaina ne wa ba wani ne wa ba. To ba a mutum baya rena abin da zai bayar. In dai kana da shi aka ce ka bayar, kurin ka bayar daidai gwargwado. Za mu zo karanta hadisin manzo Allah yana cewa kada makociya ta rena abin da za ta biya makociyarta, ko da kofatan akuya ne. Kada ta rena, in dai abin da take da shi kenan to ta bayar din. Sannan a cikin wannan hadisi ya nuna halaccin mutum ya aikin alkhairi ya gaya wa wani, amma idan ba a babin alfahari ko gori ba, koriya ba laifi.
Kamar yanzu na Aisha ta yi sadaka, manzo Allah ya take ba shi labari. Ta gaya manzo Allah ne ba wai dan tana goranta waɗancan ba, kuma dan alfahari ba. Ta faɗa ne saboda ta ji mai manzo Allah zai ce. Na ba da sadakar dabino, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, kuma manzo Allah yi dalilin wannan ma manzo Allah ce to ita wacce matar ta samu rahama. Wannan babu laifi dan mutum ya ambaci wani aikin alkhairi da yi, matuƙar ba ya faɗa ba ne da niyyar riya ko niyyar aji, a'a, ya faɗa ne saboda wata munasaba ko wani dalili, amma ba da waccan niyya. Babu laifi dan mutum ya yi wannan kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi ko malamai suka ambata. To ina ga akan wannan hadisi ya kamata mu tsaya, sai in Allah ya kai mu wani lokaci na gaba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya ba mu damana mai albarka, ya ba mu rayuwa mai albarka, ya ba mu zama lafiya a ƙasarmu da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Wannan santa da ke wannan da wannan masallaci ke cikinta, muna roƙon Allah ya ƙara mata albarka, ƙara mata albarka da ɗaukaka. Waɗanda duk suke sanya dukiyarsu wajen gudanar da wannan santa da sauran abubuwan da ta ƙunsa, muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka da lafiya da dukiya da imani. Hakanan da duk wanda yake taimakawa da ma'aikata da duk mu da muke yin sallah a wannan guri da masu jin karatu, kowa muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka a cikin wannan rayuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.